Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel ta ADK Sky Media TV. Da farko dai sunana Adam Hassan Ali, wanda aka fi sani da Mr. Chairman. A yau bidiyon da zamu yi shi ne, zamu yi bidiyo ne akan yadda za ka magance waɗansu matsaloli da suke samun wayoyin Android da iPhone. Akwai matsalar da take samun wayar Android da iPhone. Idan ka haɗu da irin wannan matsalar, ya za ka magance irin ta? Ko kuma wani abokinka ya haɗu da irin wannan matsalar, ya za ka magance masa? Ko wani naka dai, ko dai wani wanda ka sani ka ga wayar shi ta samu irin wannan matsalar, ya za ka magance masa? Sannan idan kwamfutar ka ta haɗu da irin wannan matsalar, ya za ka magance wannan matsalar? Ko na abokinka ko ma na waye, in dai kwamfuta ta haɗu da wannan matsalar, ya za ka magance? So don haka bidiyon da za mu yi, za mu kawo matsaloli da suke samun wannan Android guda uku. Idan suka same su, za mu ɗauki matsala guda uku mu magance ta. Idan abu kaza ya faru, to ya za ka magance? Kowane matsala muka ɗauka, za mu yi yadda za ka magance ta. Ita ma kwamfuta za mu ɗauki matsaloli guda uku, idan abu kaza ya faru, ga yadda za ka magance. So don haka ɗan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, muna roƙonka, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ta ADK Sky Media TV, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Na san ma zai burge ka. So idan ya burge ka, ka danna mana alamar like, sannan ɗan uwa ka daure ka yi mana share na wannan bidiyo domin sauran ƴan uwa su ma su gani su amfana, idan da mai irin wannan matsalan shi ma ya magance ta, ko kuma dai wani makamancin haka. So ba tare ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, mu je mu fara bidiyon namu. To, barkanmu da dawowa. So na farko problem da zamu shiga shine issue na farko, ko kuma mu ce matsala ta farko, shine za ka samu waya kakan taɓa screen ɗinta, kai ta taɓa ta, gashi waya a kunne take amma kuma screen baya respond, ma'ana baya motsi. So don haka abu na farko da za ka fara yi shine, idan ka ga wayarka in ka taɓa screen baya motsi kwata-kwata, bata motsi, kuma gashi wayar a kunne take, to abu na farko da za ka fara yi, sai ka yi restarting ɗin wayar. Ma'ana ka yi restarting ɗin wayar, ka kashe ta gaba ɗaya ka kunna. Idan ka yi restarting ka ga bai dawo ba, to abu na biyu da za ka fara yi shine sai ka cire SIM card ka sake mayarwa. Idan ka cire SIM card ɗinka, sai ka sake mayarwa. Idan ka ga ka cire SIM card ka mayar, ka sake kunna ta bata yi ba, so sai ka yi rebooting, ma'ana ka yi restart mai gaba ɗaya. Akwai rebooting da ake cewa wanda za ka yi kamar formatting ɗin wayar ta dawo sabuwa. So wannan shine issue na farko da za ka yi idan kana taɓa screen ɗin wayar ka baya yi, ka taɓa ka taɓa ka ga bai yi ba. So idan ka ga wannan matsalar bai yi ba, to kawai ka ci sensor, sai ka je ka canja sensor. Wannan shine matsala ta farko. To sai matsala ta biyu. To matsala ta biyu shine kakan samu wani lokacin application baya aiki. Ga waya, ga application ka yi installing, sai ka taɓa shi kana so ya buɗe, sai ya ƙi loading. Ko kuma ka ga wayarka tana slow wajen yin aiki, kaga tana slow, tana slow, gashi da tana sauri amma yanzu ta fara slow, tana hooking, tana tsayawa. Ko kuma gaba ɗaya ma kaga kawai ta ƙame, sai ta ƙame, bayan mintuna kaɗan sai kaga ta dawo. To idan wayarka ta fara irin wannan, abu na farko, idan wayarka ta fara irin wannan, so ka je ka, to application ne suka buɗe, akwai application ɗin da ka buɗe cikin yawa, ma'ana ka buɗe wannan baka rufe ba, ka buɗe wannan baka rufe ba, ka buɗe. Idan ka tara mata irin waɗannan application ɗin, to ita shi ma wannan yakan kawo waya ta dinga irin wannan ƙin loading ɗin, ko kuma ta dinga slow, wannan ta dinga slow wajen buɗewa, ta ƙi yin aiki, ko kuma ka ga waya tana ƙamewa. To idan ka ga irin wannan, to abin da aka yi kawai sai ka je ka rufe application ɗin gaba ɗayan su da ka san ka buɗe. Idan ba haka ba, idan ka san ka buɗe su, sai ka je ka rufe. Idan kuma ba haka ba, bayan ka rufe sai ka yi uninstall. In ka yi uninstall, sai ka yi restarting computer. Sai problem na uku, ko kuma matsala ta uku. To matsala ta uku shine GPS. Idan GPS ɗin wayarka baya aiki kwata-kwata, ma'ana GPS shine ake ce masa Global Position System. Wannan Global Position System ɗin shi yake baka damar, yake detecting ɗin location ɗin mutum, a ina kake, idan GPS ɗinka a buɗe yake. So waɗansu application ɗin, kamar yadda muka sani na waya, mafi yawa waɗansu za ga application ɗin idan GPS ba a buɗe yake ba, to ma application ɗin ma kwata-kwata baya aiki. So idan ka haɗu da irin wannan problem ɗin, kaga GPS ɗinka baya working, kwata-kwata baya working, to sai ka je ka duba shin a buɗe yake ko a rufe yake. Idan ka je in a rufe yake, sai ka buɗe shi. A setting kenan, zaka je setting na wayarka, sai ka je ka duba GPS, sai ka duba, sai ka buɗe shi. Idan ka ga baya yi, to Kuma GPS ɗin a buɗe yake kuma baya aiki. Ka je ka duba wayarka, gashi GPS a buɗe yake amma kuma baya aiki. To abu na farko da zaka fara yi, idan har baya aiki to kuma a buɗe yake kuma kaga baya aiki, so yanayin hadari ma yakan sa GPS ya daina aiki. Ma'ana idan akwai gajimare da yawa a gari, musamman ko yanayin damuna ko wani waye, so za ga GPS akan samu matsala wajen GPS shi ma ya daina aiki. So wannan shine issue na uku. To sai issue kuma a problem ɗin ko kuma matsala ta kwamfuta. So sometimes zaka ga kwamfutar ka ta zo ka kunna ta, sai ka ga ta screen ɗinta ya daina kawowa. Gashi in ka kunna zaka ga wuta ya kunnu amma kuma screen baya kawowa. To matsala ta farko, idan ka ga irin wannan, abu na farko da zaka fara yi shine zaka je ka samu ka nemo abin nan, ka nemo monitor, sai ka samu VGA cable, VGA cable, akwai VGA cable, sai ka jona a kwamfuta taka da bata yi. Idan ka jona a kwamfutar da bata yi, sai ka jona shi kuma ɗayan a jikin wannan shi wannan monitor da ka kawo. Idan ka jona waɗannan, idan ka jona su, so idan a nan ka ga bai kawo ba, ka jona ka ga misali kamar yanzu gashi ka jona, to haka gashi ya kawo. To idan ka ga ya kawo, to matsalar ka ci screen ɗin kwamfutar ka ne ba ta yi. So wannan shine. Idan kuma ka ga bai kawo ba, to matsalar daga kwamfutar ce. Sai issue na biyu a abin da ya shafi kwamfuta kenan. To issue na biyu shine kakan zo wani lokacin ka samu screen ɗin kwamfutar ka, gashi ko screen yana yi amma tana irin dim ɗin nan ta kawo, tana ɗan kawowa, tana ɗan ɗaukewa, tana ɗan haka. So idan ka ga irin wannan, to abin da ka samu a matsalar wannan, ka samu matsalar inverter ne. Inverter, me inverter? Shine wani small socket ne, wani socket ne wanda yake wani socket ne da yake cikin motherboard. Shi wannan socket ɗin shi yake bawa a screen wuta. So matsalar wannan ne ko kuma inverter ta samu matsala. So don haka gashi nan kamar yadda kuke ganin sa, wannan shine inverter. So don haka inverter nan idan tana da matsala, so zaka dinga samun matsala a wajen screen ɗinka. So don haka maganin abun shine sai ka canja inverter. Sai matsala ta ƙarshe, wanda wannan matsalan ta fi damun duk wani mai kwamfuta, matsalar batir. To matsalar batir, abin da yake kawo matsalar batir shine idan zaka ga ka cika kwamfutar ka, zaka cika ta da caji. Idan ka cika ta, za ka ga bata ɗan mintuna kaɗan kawai sai ga inda tana awa 5, sai ka zo ta zo ta fara awa 2, awa 3. Babban abin da yake kawo wannan matsalar shine, idan yadda zaka magance wannan matsalar shine idan ka ga kwamfutar ka, ka sayi sabuwar kwamfuta, matsalar da aka in kana sayan sabuwar kwamfuta, abin da aka fara yi, ka daina barin cajin yana ƙarewa. Duk inda ta je 30% to ka daina aiki da ita. Sannan kuma ka daina cika ta full. Idan ta cika full, to ka cire ta a caji. Kar ka ce wai dan kana aiki da ita zaka bar ta a wuta. Wannan yana kawo abin da yake shine yake kawo musabbabin da zaka ga batirin kwamfuta ya baya lasting. Sannan duk inda kwamfutar ka sa ta a caji, duk inda ta je 80% sai ka zare ta. Idan ta ɗan sauko sai ka sake sa ta a caji sai ka to idan kana haka maintaining a tsaka tsakiyar nan, to batirin ka zai yi lasting. Sannan irin wannan abin da yake kawo wannan, kaga batiri ya dawo, za ga batirin ka ya dawo ya daina. To idan kaga batiri ya dawo ya daina wannan, to batirin ne ya riga ya yi ya rasa ƙarfinsa gaba ɗaya. So don haka abin da zaka fara yi a nan shine kawai sai ka jona shi a caji. Idan kana jona ma a caji ma still kaga kwamfutar ka ba ta kawo wuta ba ko ba ta yi wani abu ba, to kawai wannan kwamfutar ta samu matsala. Idan ka jona kwamfuta a wuta, akwai irin wannan issue ɗin, za ga mutum ya ce ya jona kwamfutarsa, gashi batirinsa lafiya kuma kwamfutarsa komanta lafiya, amma ya jona ta kuma ya tabbatar caja tana yi. In ka tabbatar cajar ka tana yi kuma batirin ka lafiya kuma ka jona kwamfuta ka kunna ta ta ƙi kawowa, to kawai wannan kwamfutar ta mutu, kawai ka jefa ta a kwandon shara. To yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Dan haka ba tare ɓata lokaci ba, muna roƙon ku idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe, sannan kar ka manta ka yi like, sannan ka yi share, sannan ku yi comment a ƙasan wannan in wani tambaya ne ko ƙarin bayani da ba mu faɗa ba ko muka abin nan, a yi mana comment a ƙasa ko kuma wani abu dai makamancin haka. Dan haka a nan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mu haɗu a bidiyo na gaba.